Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 26. Tako ki zo nan. Akwai zafi, idan wani bai riƙe ni ba, ba zan iya tafiya ba. To ni zan koma ciki idan baki zo ba. Wash, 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 akwai zafi. Nan da na har ta fara hawaye tana takawa a dolanta tana raki. Hannunsa ɗaya ya ciro ya miƙa mata alamar ta kama. To ka matso. A'a, ki zo dai. Madina ta kyauta. Ta gyara min ke, kin yi kyau, kuma gashi har kina takawa. Da ke ta ƙarasa inda yake ta riƙe hannunsa, suka ƙarasa shiga ɗan ƙaramin ofis ɗin da ke ɗauke da wata mace bahaushiya da alama sakatariyarsa ce. Sannan ya wuce ofis ɗinsa da ke hannun dama. Yana shiga da ita ta fara rabon ido, sanyin AC na ratsa ta. Har gaban kujerar da ke teburinsa ya kai ta ya zaunar da ita. Duk wannan ƙaton ofis ɗin naka ne? Ya ɗaga kai yana kallon ofis ɗin kamar yadda take, sai ya ɗan taɓe baki. Ba ofis ɗina ba ne. Ta nuna masa hoton Daddy, sai ya juya ya kalli ƙaton hoton da ke manne. Abokin Daddy ne mai kamfanin, shi ya sa hotonsa, kuma yanzu ya yi tafiya ne, shine ya ce yana son na zauna masa a ofis ɗinsa kafin ya dawo. Da ya murmushi sai shi ma ya murmushin. Murmushi yana miki kyau, jiya ma kin yi da muna gidan marayun nan. Sai ta yi ƙasa da kanta. Faɗa min, me kika ci yau? Ta ɗaga hannu tana taɓa teburin, shi kuma ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta yana kallonta. Da safe mun sha ti da biredi, mun kuma ci wainar ƙwai. Wannan ƙanin naka ya zo ya duba ni, yana ta latsa min ƙafa, ya ce wai Madina ta daina bari na ina zaunawa, wai sai dai in yi ta tafiya. Tana faɗar hakan Talba ya gane Kabir ne. Ya kyauta, me kike son ki ci? Ti ko lemo? Ba na jin yunwa. Ya miƙe ya nufi firij ɗin da ke ofis ɗin, ya ɗauko lemo ya zuba ya miƙa mata. Sai ta karɓa da hannu biyu ta sha kaɗan ta riƙe ragowar. Mai ofis ɗin nan yana faɗa idan wani ya sha masa lemo ya rage. Da gaske? Sai ta yi saurin kai ragowar bakinta ta shanye da sauri ta miƙa masa kofin. Na shanye duka. Ya karɓi kofin ya juya yana dariya ba tare da ta gani ba. Sai da ya aje kofin sannan ya juya ya ɗauki wasu takardu yana kallonta. Mai ofis ɗin nan baya son a yi masa bacci a ofis. To ai ba bacci zan yi ba. Ni ma ai ban ce bacci zaki ba. Zan shiga wani mitin ne. Kar na tafi ya shigo ya tara kina bacci. Ba zan yi bacci ba. Ya ɗaga mata kai, sannan ya ɗauki takardun ya fice daga ofis ɗin ya barta. Bayan ya dawo daga mitin ɗin tana zaune tana kallon TV. Baki bacci ba? Ai ka ce mai kamfanin baya son a yi masa bacci. Ban yi ba. Ya yi murmushi. Me kike so ki ci yanzu? Ba na son komai. To ni yunwa nake ji. Bari mu kira Madina ta zo mu tafi siyayyar mu dawo na kai ku gida, sai ni ma na je gida na ci abinci. Ta ɗaga masa kai, sai ya ɗauki wayarsa da kenan ya kira Madina. Ringin ɗaya ta ɗaga. Hello? Baki tashi daga aikin ba ne? Ban gama ba, amma zan iya fitowa yanzu. Tana buƙatar wani abu ne? No, ina son tafi gida ne. Oke, gani nan zuwa. Ya ajiye wayar, sannan ya zauna a kujerar ɗazu yana kallon Aminatu. Shalele, faɗa min me kika fi so lokacin da kina gida. Ta fara bashi labarinta da yadda take rayuwa a ƙauye, da yadda yayanta Sunusi yake yawan tsokanarta, har zuwa abubuwan da suka faru. Sai ga ta tana kuka, hawa yana sauko mata. Yaya Sunusi ai yana da gaskiya, ke raguwa ce, abu kaɗan sai kuka. Ungo wannan ki share hawayenki. Ya miƙa mata tishu. Sannan ya tashi ya ɗauko mata ruwa ya zuba mata a wani ɗan ƙaramin kofi ya miƙa mata. Ta karɓa ta sha, wasu hawayen na ƙara sauko mata. Shikenan komai ya wuce. Ya faɗa yana jin wani irin tausayinta na ƙara kama shi. Bayan kamar minti 30 Madina ta kira wayarsa ta sanar masa tana waje. Taso mu je, ta iso. Yana faɗar hakan ya gaba, sai ta ce yallaɓai, ba zan iya tafiya da kaina ba. Raguwa. Ya faɗa sannan ya dawo ya riƙe ta suka fita tare. Yana riƙe da ita suka sauka ƙasa. Yana fitowa direbansa ya janyo masa mota ya iso inda suke tsaye. Sai Talba ya buɗe mata gidan gaba ta shiga ta zauna. Ya rufe, sannan ya kalli Madina da ke tsaye. Bismillah. Sai ta buɗe motar ta shiga, duk da kasancewar ba haka ta so ba. A zatanta zai barta ta shiga gaba ne, ya sa Aminatun a baya. Shi yasa ta bar motar ta a gurin aiki ta hau Napep zuwa nan. Ki ɗin ya karɓa ya shiga motar ya ja suka kama hanya. A hankali yake tuƙi har suka isa wani babban supermarket da ke cikin garin Gusau. Yana yin fakin Madina ta buɗe ta fito ta zagaya da sauri saboda ta samu ta riƙe Aminatu kafin Talba ya riƙe ta. Dan har ga Allah ba ta son riƙon da yake mata, zuciyarta tana sosuwa ba ɗan kaɗan ba. Ta buɗe ɓangaren da Aminatu take ta riƙo ta ta fito. Yana gaba suna baya har suka shiga cikin supermarket ɗin. Laila. Har wani huci take tana faɗa Momi abin da Madina ta faɗa mata.
Laila, baki da wayo, baki da tunani. Yarinyar nan so take ta ɗora ki a keken ɓera. Idan ba haka ba, me zai sa ta riƙa kiranki tana faɗa miki duk abin da ya ko ya ce? Ni fa gani nake kamar so take ta haɗa ku. Haba momi, kamar biki san Madina ba? Wallahi ba za ta yi haka ba. Amma yadda take faɗa, ni na san Talba ba zai aikata hakan ba. Har da wani kiranta shalele. Tana ƙara abin gishiri ne kawai. Zan da iya yarda ta ce a kira mata shi, don haka ki hankali da ita. Har Laila ta buɗe baki za ta yi magana sai ga Amal ta shigo sanye da uniform ɗin makarantar boko har da ɗan gudunta. Momi, Daddy yana falo yana jiran ki. Yana jira na? Kamar ya? Wani abin kika faɗa masa ne? Amal ta yi shiru tana kallon Momi. Kamun Momi ta yi wani yunƙuri har Daddy ya shigo ɗakin, kana ganin sa ƙasar ransa a ɓace yake. Amina, kina ji kina gani Mu'az ya fita da yarinyar nan daga gidan nan? Momi ta haɗiye yawun bakinta ta kalli Amal. Wallahi ban ɗauka abin zai kai haka ba, ban ɗauka Daddy zai ɗauka da zafi ba. Momi, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Daddy ya kalli Amal sannan ya kalli Momi rai a ɓace. Ya ce, "Okay, hakan yana nufin kina hana ta ta faɗa min duk abin da yake faruwa ko? Ta ya Mu'azzu zai ɗauko yarinya ya kawo ta gidan nan, sannan ke da 'ya'yanki ku wulaƙanta ta ku sa ya fitar da ita? Ni kuka wulaƙanta ba shi ba ko ita. A tunanina ko kare Mu'azzu ya ɗauko ya kawo gidan nan, ya kamata ki mutunta shi. Ban ce ya fita da ita ba. Laila ce ta yi rantsuwa akan yarinyar ba za ta zauna a gidan nan ba. Ta ce sai dai ya zaɓa ko ita ko yarinyar. Kuma ka san babu yadda za a yi na bar Laila na zaɓi yarinyar da ban san asalinta ba. Me yasa biki tura Laila waje ba kin bar yarinyar? Ke har kullum ba za ki nuna cewar ɗanki ba naki ba ne, ɗan wasu shine naki? Idan kin tozarta Mu'az kin ci mutuncin sa, ribar me kika ci? Akan Mu'az zan iya ɓata da kowa, kuma ba zan ɗauki raini akan jinina ba. Ba zan taɓa yadda a nuna masa isa ko rashin galihu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Injiniya, wannan soyayya da kake nuna Talba ta yi yawa. Idan ka ya rufe rub, baka ganin komai sai shi. Ko ƴaƴanka baka so kamar yadda kake son yaron nan. Tsintacciyar mage dai bata taɓa zama mage ba. Ni fa matarka ce, amma idan ka ya rufe kana faɗa min magana sa ranka akan Talba. Dan Allah ka. Momi bata ƙarasa ba Daddy ya nuna kansa a razane. Amina, ne kike faɗa tsintacciyar mage bata mage? Mu'az ɗin ne tsintacciyar mage? Yaron da ubansa ne sanadiyar arzikin da nake ciki a yanzu? Yaron da ɗan uwana ya yafa karatunsa saboda ni na sami ingantacciyar rayuwa? Yaron da soyayyar da ubansa yake min ya sa ya bar wasiya idan an haifa masa ɗa a sa masa sunana? Saboda uban yaron nan na sami ilimin da har na zama abin da na zama a yanzu. Kar ki manta babu abin da Mu'az yake nema a duniyar nan ya rasa. Dan uwana bai mutu ba sai da ya bar masa abin da zai ishe shi kula da rayuwarsa. Yaron da bai da uwa bai da uba, ai ko da ɗan uwana yana raye ba zan ɗauki musguna wa ɗansa ba, balle kuma yanzu da bai da rai. Ɗan uwana ya yi mun komai, Amina. Ɗan uwana ya zame mun uwa, ya zame mun uba a lokacin da kowa ya kyare mu. Ɗan uwana shine ci na, shine sha na. Idan ina cikin ciwo shine. Saboda ni ɗan uwana ya rasa rayuwarsa. Yanzu kuma kike kiran ɗansa da tsintacciyar mage? Saboda ni ɗan uwana ya rabu da matansa biyu, amma yau kina aibanta ɗan ɗan uwana a gabana. Hawaye ya cika idon Daddy. Na gode. In dai maganar ɗana da nake ne zame miki fitina da tashin hankali, to na sawwaƙe miki. Ki tafi inda zaki zauna ki samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ni kuma zan kawo da ke son ɗana, wanda ke son abin da yake so. Dan na tabbatar da Kabir ne ba za ki masa wannan wulaƙancin ba. Ba zan jure ko maganar banza a faɗa Mu'az ba. Wallahi da a ɓata masa rai gara a ɓata min rai. Kuma har abada ba zan wulaƙanta jinina ba. Momi ta daki ƙirji da ƙarfi tana faɗin, "Injiniya, saki na kai?" Amal ta ɗora hannu akai ta fashe da kuka. Laila kuma ta yi saurin girgiza kai tana kallon Daddy da ya juya zai fice daga ɗakin. Daddy, no, please, bai kamata kai haka ba. Abin da ba a yi a ƙuruciya ba bai kamata a yi shi yanzu ba, don girman Allah. Kama ma. Jiyowa Daddy ya yi kalle ta. Ba ke kika ja komai ba? A kan ɗana zan iya ɓata wa kowa, har ke ɗin ma ki kiyaye. Tsayawa ta cik tana kallon yadda ransa ya ɓaci, har wani huci yake irin nasu na manya. Sai da ya fice sannan ta jiyo ta dawo gurin Momi da ke tsaye tana ganin komai kamar a mafarki. Momi, idan Allah, tas! Laila ta wanke fuskar Amal da ke magana da Mari. Don ubanki ba ke kika ja komai ba? Duk abin da ake a gidan nan yana bakinki. Komai aka sai ki je ki faɗa wa Daddy. Yanzu aikin garibar abin ko? Ya Kabir ne ya faɗa min. Ni ban ɗauka abin zai sa ya saki Momi ba. Momi ta zauna tana nuna kanta. Yau ni Alhaji zai saka saboda Talba? Abin da bai taɓa mun ba? Saki? Ni Aminatu? Laila ta yi saurin dafa ta tana hawaye. Momi, don Allah ki yi haƙuri. Zafin zuciya ne da ɓacin rai. Na san zuwa anjima zai sako ya gane cewar ya yi kuskure. Kar ma ya sako. Awa ɗaya ba zan ƙara a gidan nan ba. Je ki kira min Mira ta zo ta haɗa min kayana. Ke da shi sai kun ɗanɗana zafin rashi na. Momi ta faɗa tana kallon Amal da ke kuka. Momi, idan kika tafi mu za ki bari a damuwa, don Allah ki yi haƙuri. Laila ta faɗa tana kuka. Duk Bakar yarinyar nan ce ta ja komai, duk ita ta haddasa mana fitina a gidan nan. Amal ma banda kuka babu abin da take. Bata taɓa aikata wani abu da ta ji ta yi nadamarsa ba, irin faɗa wa Daɗi abin da ya faru yau. Momi ta miƙe tsaye a fusace ta sauka ƙasa ta nufi hanyar kicin, inda Zulai da Mero suke aikin haɗa kayan abin karyawa. Mero, Zulai, ku shiga ɗakina ku janyo akwatuna na ku zuba min kayana da ke wardrobe. To Hajiya. Sai ka bar kicin ɗin da sauri suka nufi sama, sai ta sake nuna kanta. Ya sake ni, lallai injiniya. Ta girgiza kai tana jinjina lamarin. Faruk. Ko kaɗan sakin da yawa Baturiya bai wa mama daɗi ba. Saki bai da daɗi, amma halin yarinyar nan ne ya wuce inda muke tunani. Sai dai bana son wannan abin ya taɓa zumuncinmu. Insha Allah babu abin da zai samu zumuncinmu mama. Gobe zan je na kwaso tufafina na dawo da sunan. Zan bar Sultan a nan, ni kuma nan da kwana 2 zan bar garin nan na tafi Nijar. Idan Allah ya buɗa mana sai in samo a can, in dawo nan in sake yin wani auren. Ita kuma zan ci gaba da kula da ita saboda cikin da ke jikinta. Yaya ba za a gyara ba? Cewar Aisha cikin damuwa. Sai Faruk ya girgiza mata kai. Ba na son na yi uku. Na riga na yi biyu, kuma na riga na cire Rafi'a a raina. Ba zan iya zama da ita a irin wannan sabon halin da ta fara ba. Kuma duk wani cin mutunci da ya kamata ta yi min, ba ta inda ta raga min. Kin ga nan gaba ban san yadda abin zai zama ba. To Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, ya baka ta gari, ita kuma Allah ya shirye ta. Amin. Ranar Alhamis ɗin nan nake son tafiya insha Allah, tare da Malam Siraji za mu tafi. To Allah ya maka fatahi a tafiyar. Mutane na samowa. Ko ɗan gidan Ahmadu ma ya samu, yana dawowa ya siya gida da babur. Amma tafiyar ce abin tsoro, gashi an ce rami yana rubzawa da mutane. Ni dai kawai kimin addu'a mama, addu'a dacewa kawai nake so. To Allah ya datar da mu. Amin. Ya amsa, sannan ya kwantar da Sultan da ke jikinsa yana bacci kan shimfiɗar mama. Baka nan kenan za a yi bikin Aisha. Mama ta faɗa tana kallon ɗanta cike da tausayawa. Ba na son na ƙara sati ne a garin nan mama. Ba dan neman halak kawai yake son tafiyar ba, har da gujewa Baturiya. Saboda abin da ta yi masa da kuma sakin da ya mata ya tsaya masa a rai. Yana jin babu daɗi, musamman idan ya tuna cewar saboda talauci ta yi masa haka. A ɗakin ya bar Sultan saboda mama ta kula masa da shi. Shi kuma ya nufi ɗaya ɗakin da ba a ƙarasa ginawa ba, ya shimfiɗa tabarma da zani, sannan ya kunna maganin sauro ya kwanta. Sai dai ko kaɗan bacci bai ziyarce shi ba, sai tunani yake kala-kala har safe. Baturiya. Bata bar gidan ba sai safe, sannan ta saka wasu tufafin ta saka hijabi ta rufe gidan ta nufi gidansu. Tun a Nafef ta fara ƙirƙirar kuka, sai dai kukan bai zo mata ba har sai da ta sallami mai Nafef ɗin, ta shiga cikin gidan. Sannan ta fashe da kuka tana faɗuwa tana tashi. Hankalin kowa sai da ya tashi a gidan. Cikin kuka ta faɗa Umma irin abin da ta faɗa maƙotanta. A take ran Umma ya ɓaci, ta ɗauki waya ta kira yayansa ta faɗa masa abin da ya faru. Sannan ta daɗa masa da cewar tana son a bi mata haƙƙin ‘yarta. A'a Umma, ba a haka ko don sabida zumunci. Cewar Alhaji Alfa daga can cikin wayar. Sai Umma ta rufe shi da masifa. Shi bai duba zumuncin ba ne ya mata abin da ya mata? Ga ta da ciki ya mata wannan duka haka? Ga kuma cin mutunci? Saboda wasu karuwan banza can a waje? Ba zan lamunta ba, idan kai ba za ka iya ba ni zan ɗauki mataki da kaina. Domin ba zan lamunci a ci zalin ‘yata ba, bayan baƙin talauci sannan kuma a haɗo ta da saki bayan an mata duka. To zan yi wani abu a kai insha Allah, amma ita ma ki bincike ta. Ba zai yiwu haka siddan Faruk ya mata haka ba, ba tare da wani dalili ba. Faruk ba irin mazan nan ba ne Umma, amma yanzu zan yi wani abun insha Allah. Da haka suka yi sallama, sannan Baturiya ta tashi ta shiga ɗakin Umma tana kuka kamar gaske. Tana shiga ta buɗe jakarta ta ɗauko wayarta ta kashe, ta saka ta a ƙarƙashin gadon Umma. Kuma wallahi cikin nan zubar da shi zan yi. Ina zubarwa na cika idda sai na auri saurayi. Kai kuma kai ta fama da talauci, auren ma sai ya maka wahala. Ta faɗa tana wani cika. Sai a yanzu take jin zafin sakin da ya mata. Kuka na gasken gaske ya zo mata. Aminatu. Madina ce take mata zaɓen kayan da za ta saka. Daga atamfa zuwa abaya da shadda da kuma lace, duk ta ɗaukar mata kusan kala 25. Banda takalmi da hijab da veil. Suna zuwa gurin biya kamun su yi wani yunƙuri ta miƙa ATM ɗinta. Talba ya kalle ta. Zan iya biya. Don Allah ka bari ne wannan aikin ladan. Bai sake cewa komai ba ya kalli Aminatu. Mu je mu jira ta a mota. Ba musu Aminatu ta miƙa masa hannu ya riƙe ta tana taka a hankali suka fice. Kamar ɗazu, yanzu ma gidan gaba ya buɗe mata ya zaunar da ita, sannan ya zagaya ya zauna a gefen direba. Kin yi sa'a, ba yayanki kaɗai yake son hidima da ke ba, har da ƙawar matata. Kalansa kawai ta sauke kai ƙasa. Shiru ne ya biyo baya, har Madina ta fito tare da masu riƙe mata ledojin kayan. Talba ya buɗe musu bayan motar suka saka, sannan ta buɗe gidan baya ta zauna.
Yana ƙoƙarin yin reverse ta miƙa masa wani ɗan akwatin agogon hannu da kuɗinsa zai kai 150,000. Zan yi farin ciki idan ka karɓi wannan kyautar daga gare ni. Kallon ta yi, sai kuma ya kalli Aminatu. Shalela, karɓan mun. Aminatu ta karɓa ta riƙe ba tare da ta buɗe ba. Kuma har suka isa gidan su Madina bai karɓi agogon ya duba ba, balle ya mata godiya. Hakan da ya sai ya sa ta ji wani iri. Yanzu kan ta tabbatar akwai babban aiki a gabanta. Domin samun abin da zai burge Talba a take ko kuma ya ɗauki hankalinsa ba abu ne mai sauƙi ba. A harabar gidan ya faka motarsa, ya miƙa hannu ya buɗe wa Aminatu. Ki taka da ƙarfi ki fita, kuma ki riƙa tafiya ke kaɗai ba sai a riƙe ki ba. Ta maƙale kafaɗa tana ɗan turo baki. Sai dai bata ce komai ba, ba kuma ta yarda ta kalli inda yake ba. Shi kam sai kallonta yake yana ayyana irin shagwaɓar da take a gaban iyayenta, domin kana ganin ta kasan shagwaɓaɓɓiya ce. Dan fara ma wani sai ya shagwaɓa, balle ita auta, autar ma ta maza. Yaya Madina, za ki riƙe ni ko? Ta faɗa tana juya fuska ta kalli inda Madina take tsaye tana miƙa hadiman gidan ledojin hannunta. Eh, ta faɗa, sannan ta nufo inda Aminatun ke zaune ta riƙe ta. Sai da Aminatu ta aje agogon sannan ta fita, Madina ta rufa mata baya. A tunaninta zai mata godiyar siyayya da ta yi wa Aminatu, amma sai bata ji hakan daga bakinsa ba. Ta kuma san hakan ya masa daɗi ko da bai faɗa ba. Sai dai a yanzu ta tabbatar da miskilancinsa ya wuce inda take zato. Sai da suka shige cikin gidan sannan ya ja motar ya bar gidan. Da farko restoran ya so ya tafi ya ci abinci duk da baya son cin abinci a waje. Amma yana son ya ƙaurace wa cin abincin Momi saboda ta fahimci cewa bai ji daɗin abin da ta yi masa ba. Sai dai hakan ba zai sa ya gaba da ita ba. Kamar yadda ɗazuma bai kasa kiranta a waya ya mata barka da safiya ba. Bayan kuma ya saba ya shiga ɓangaren ta kowace safiya ya gaishe ta. Kamin ya ƙarasa restoran ɗin kiran Amal ya shigo wayarsa. Sai ya ɗaga kiran, ya saka wayar a hands free, ya aje ta a kusa da shi. Lil sis. Yaya, ta amsa mai cikin kuka. Ya san halinta da shagwaba. Wani lokacin kan abin da bai kai ya kawo ba sai ta yi kuka. Hakan ya sa bai tashi hankalinsa ba. Wa ya taɓa ki? Me kike yi wa kuka?
Momi ce ta yi faɗa da Daddy kuma har ya sake ta. Ta ɗebi wasu a cikin kayanta ta bar gidan. Ta bar mu daga ni sai Laila, tun ɗazu muke ta kuka.
Wani irin faɗuwar gaba ne ya same shi. Sai ya saurin sauka daga titi ya faka motar a gefe. Ya ɗauki wayar ya kai kunnensa. Ba a wasa da irin wannan magana, Amal.
Wallahi da gaske nake.
Me ya faru?
Ni na yi komai. Yaya Kabir ne ya faɗa min abin da ya faru, ni kuma na faɗa wa Daddy. Shi ne ya zo ɓangaren Momi yana ta masifa, ita kuma Momi ta kira kawai tsintacciyar mage. Shi ne ya ce ba zai ɗauka ba, ya sake ta.
Bai ce mata komai ba ya yanke wayar, ya shiga kiran Daddy. Amma har wayar ta yi ringing ta gaji ta tsinke Daddy bai ɗaga ba. Talba ya sake kiransa, nan ma dai haka. Dan yana kira yana sa ran zai ɗauka har ya cire rai. Hakan ya tabbatar masa da cewa ran Daddy ya ɓaci sosai, domin abu ne mai wahala ya masa two miss call bai ɗaga ba. Amma a yau ya jera masa miss call har 11 amma bai ɗaga ba. Sai ya sake kiran Amal. Yana gida ne?
A'a, ya fita.
Ya yanke kiran sannan ya duba agogon hannunsa. Biyu saura kwata ya gani. Take ya hau titi ya fusgi motar kamar zai bar gari. Kai jama'a, wannan Madina akwai neman gindin zama. Lallai Daddy ya ɗau zafi. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.